A yanzu ne damages da aka samu, waɗanda aka kashe a matsayin musulmai sun fi yawa. To amma kaga har sakaci irin wannan har ya kai ga ita shi shugaban kasan America, wato Donald Trump, ya yi yunkurin cewa za su kafa wato ainihin abun nan, za su saka takunkumi wa waɗannan ƙasashe ko kuma waɗannan gwamnatoci, ciki har da wato ainihin jihar Borno, wadda mu za mu iya cewa mu da muke mazaunin nan, tun da aka wannan yaki mun san abubuwan da suka faru. Musulmai su aka fi cuta, kuma su ne suka fi wato ainihin rashi, su aka fi kashewa. Amma ka san cewa shi rashin tsaro ko kuma ta'addanci idan ya faru, kowa zai zamanto zai iya shafa, musulmi da wanda ba musulmi ba da kuma waɗanda suke kristoci, kowa abin zai shafa. So abin da ya kamata a nan shine a yi ƙoƙari a kawo matsalan tsaro, a inganta tsaro. So idan aka inganta tsaro, kaga ba za a samu casualties a kowane ɓangare, walau musulmi walau wanda ba musulmi ba.
Jihar Borno ta kasance guda daga cikin jihohin da shugaban Amurka Donald Trump ya lissafa cikin jerin ƙasashen da ya yi zargi cewa suna fuskantar matsalar kisan wani ɓangare na addini.
To su da lokacin da suka gane cewa al'umma ko da na musulmi ne suna tafiya tare da gwamnati, shi yasa suka afkawa su musulmi. Shi yasa gaga daga baya ba su bambanta mutane Maiduguri da Krista, amma da farko da mu aka fara yi ƙwarai da gaske.
Tun bayan jawabin da shugaban ƙasar ya yi na barazanar kai harin soji ko ta sama ko ta ƙasar Najeriya, masu ruwa da tsaki ke kallon al'amarin ta fuskoki daban-daban.
To waɗannan yaudara ce kai tsaye, wanda kuma daidaiku wanda ba mutane da sunan addini suna ci da sunan addini, sai a ba su kudade su shiga jirgi su je su rubuta akan cewa ana kuntata mana, domin a yi amfani da wannan dama a kuntatawa ƙasashen Afirka da sunan menene sunansa, a kai takunkumi, domin kuɗaɗen da aka ajiye a mala sai su karɓe. Sannan kuma a ce waɗannan ba za su tafi ƙasashen Amurka da Turai da biza ba, domin a razanar da su, domin su ba da kai bori ya ha abubuwa da dama, abubuwa da sun ragargaje suka zo sun nuna wa Amurka cewa tafiyanta ta kare kawai, ruwa ya kare wa ɗan kada.
Rahotanni sun tabbatar da cewa masu ruwa da tsaki daga bangarori da dama sun jaddada cewa abin da kawai Najeriya da ma jihohin da Amurka ta lissafa ciki kawai ke buƙata shine nemo hanyoyin da za a tabbatar da zaman lafiya da ingantaccen tsaro, daidai da lokacin da wasu wurare ke ƙoƙarin farfadowa daga halin da suka shiga a baya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.